Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafinmu mai suna Ɗan Hakin da Karena, wadda BBD ta wallafa. Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda Ummu ta ce, yanzu da ya dawo neman aure za mu je. Ummu ta ƙarasa magana tana murmushi. To a nan ne muka tsaya yanzu ko za mu ci gaba? Wani irin juyi kan Momi yayi wanda ba taɓa jin irin shi ba, duhu take gani ga wani zufa da ta fara duk da esin da ke aiki. Hajiya kika yi shiru ko baki san zancen ba ne? Natsuwarta ne ta nema gami da rasawa, ta gyara murya kana ta ce, ban san wannan zancen ba ne, ina miki magana 'yar wajena ne Farti. Oh Allah sarki, to ai shi yaron naki sun daidaita da Afra. Ai duk ɗaya ne tunda duk a wajenki suka taso, duk yaranki ne ai. Gyaran murya Momi ta sake sannan ta ce, wallahi har ga Allah Farci na so ta da shi, saboda ita ma Abdul Nasir ɗin ya kwanta mata. Ikon Allah duk wannan bai taso ba, tunda shi ya zaɓa da kanshi. Ai alhamdulillahi da ya dawo za a zo a yi magana don ya kusa kammalawa, Ummu ta ce. Gaba ɗaya Momi ta fara jin haushinta, ta gaji da jin duk wani magana ta, kuma ta san Ummu ta fahimce ta, amma ta maida zancen kan neman yin wani yin magana. Amma sai wani dadilewa take wai ita wayayya. Tashi Momi ta yi gami da cewa bari na je Hajiya. To tun yanzu muna hira abin arziki. Murmushin dole Momi ta yi kana ta ce, dama ai ba daɗewa zan yi ba, zancen nan ne ya kawo ni tunda har sun daidaita kansu, ai sai dai mu je mu fara shiri. Ta ƙarasa magana tana dariya. Kallon ta kawai Ummu ta yi, dan maganar da ta yi bata faɗa kawai ta yi ba, ba wai har zuci ba. Har motar Ummu ta rako tana mamakin halin Hajiya Bilki na son kai da bambanci. A wahale Momi ta iso gida, wani irin haushin Ummu take ji wanda bata san iyakarsa ba. Ganin zaman cikin motar ba zai fice ta ba yasa ta fitowa jiki a mace, ko handbag ɗinta bata ɗauka ba ta bar motar. Bedroom ɗin ta yi direct kan bed ta ga Farci, kasancewar yau bata je ko ina ba. Ta tsaya jiran yadda suka yi da Ummu. Ganin Momi ta shigo a gigice yasa ta tashi zaune, matsowa kusa da Momi ta yi sosai sannan ta ce, Momi me ya faru na ganki haka? Wani wawan tsaki Momi ta ja kana ta ce, ya ne ma ba za ki ganni ba, yarinya ta jaya min annoba da masifa a gida. Duk wani hanyar da na bi na sa ƙafa sai ta sa wani wannan nata ƙafar. Wani irin masifa ne wannan? Momi wai me yake faruwa ne? Ki min bayani yadda zan gane. Kallonta Momi ta yi sosai kana ta ce, to Abdul Nasir da Afra sun daidaita kansu. A haukace Farti ta tashi bakinta na rawa ta ce, wai da gaske kike yi Momi? Ko dai wasa ne? Don ubanki zan miki wasa ne? In ma wasan ne zan yi sai in saka Afra ciki? Wani kuka Farti ta saka gami da zubewa a ƙasa. Ki min shiru kar ki ɓata min rai wallahi. Dole na yi kuka Momi, Afra da bata kama ƙafata ba akan komai har zan so a ta samu ni na rasa. Wai Momi me yasa baki ma Ummu bayani sosai ba? Kuma a ina suka haɗu da Afran ma? Rungume ta Momi ta yi gami da share mata hawayen fuskarta. Yi haƙuri kin ji? Ni kaina ban san inda suka haɗu ba. Zancen bayani kuma duk na yi Ummu. Kawai dai ba ta son laifin yaronta ne. To shi ya ma rasa wa zai so sai Afra? Ita ma Ummu dan ba ta da mutunci ta kalli tsabarin idonki ta ce wai sun daidaita da Afra? Ai wannan cin fuska ne. Ke dai baki wajen kenan Fatima, ba zan iya faɗa miki irin tashin hankalin da na shiga ba. Na yi baƙin ciki ba kaɗan ba, kuma wallahi ban taɓa tunanin wani mutumin arziki mai abin duniya da asali zai so wannan yarinyar ba. Na fi ki baƙin ciki Momi. Wallahi ina son Abdul Nasir, ina son shi sosai. Wallahi kuma da ni ya dace ba wannan banziyan Afran ba. Wallahi ta ƙarasa magana tana kuka mai cin zuciya. Yi haƙuri Farti, ni ma cikin baƙin ciki nake wallahi. Insha Allahu yadda ta sa ki kuka ni kuma ta sa ni cikin baƙin ciki, da yardar Allah ita ma sai ta yi kuka. Aurensu da Abdul Nasir ba zai zame musu komai ba sai masifa da bala'i insha Allahu. Jan majina Fari ta yi kana ta ce, to menene abin yi yanzu Momi? Dole ne ki dakatar da auren duk marasa gabaki ɗaya. Ta ya ma za a yi Afra za ta yi aure ina kallo bayan na girme ta, kuma sannan ta auri mai kuɗi? Ai wannan rayuwar bai dace da ita ba sam, gaskiya ki san abin yi. Shi Momi ta yi tana nazarin maganganun Farti can ta ce, ki yi magana mai kyau, dole kuwa na tsayar da zancen auren nan. Yanzu dai mu bari Aziza da Nana su zo duk sai mu san abin yi. Kuma dai Ki je ki shirya mu je Zariyan ne gobe. A'a, ni kan ba za ni wani Zariya ba. Ke dai ki je. Wahalar garin da shegen zafi ga 'yan sa ido. Ai ke baki da mutunci, ki ce kawai ba za ki je ba. Ba sai kin zagi mahaifata ba. Allah baki haƙuri. Na ga dai kamar yau ne su anti za su zo, ba sai mu jira su ba. To ai shikenan. Dama na ga kin damu ne shi yasa na ce haka. Tunda kin ce haka, Allah ya kawo su lafiya. Amin, bari na je na ce ma munafukar shan mutunci, Fati ta ce tana barin bedroom ɗin. Eh, je ki ki mata naki kafin na zo na yi nawa. Yarinya ta zama mana masifa kamar uwarta. Bangaren Ummu kuwa mamaki ne fal a zuciyarta bayan ta dawo raka Momi. Falo ta zauna har yanzu mamaki take yi. Sallama Humaira da Anti Baraka ne ya dawo da ita daga duniyar tunanin da ta wuce. Ummi, tunanin me yake yi haka? Anti Baraka ta tambaya. Ki bari kawai antinsu. In dai kana duniya ba za ka daina ganin abin al'ajabi ba. Haka ne kuwa wallahi. Gaisuwa suka yi cikin mutunci da girmama juna, Humaira ma ta gaida Ummi. Ina yaya ne? Humaira ta ce. Ya ce min zai je gidan su Hasham, maybe ya kusa dawowa. Dan nema har gida ya zo ya same ni wai yayi mata, Anti Barka ta ce tana murmushi. Ai ko ya samu Afra, yarinyar wata ƙawata Hajiya Bilki. Masha Allah, Allah tabbatar mana da alkhairi, amma Hajiya bata daɗe da barin nan ba ma. Ikon Allah, babu rabon mu za mu haɗu. Ummi, wai Momi? Humaira ta ce. Eh, maza ki je bedroom ɗina ki ƙarasa jera min kaya a drawer. Bayan Humaira ta wuce ne Ummi ta labarta ma Anti Baraka yadda suka yi da Momi. Wo, mu mata mun shiga uku. Ki ga son kai a bayyane, in banda abinta abin da ya Afra ai she ita Farti ɗin. Ke kika san wannan ai ita a san ranta ta fi so na ce to zan sa shi ya janye neman Afra sai ya koma ma 'yarta, kuma ni a ce ma na zaɓa a cikin su biyun ai Afran zan ce don ta fi nutsuwa da kamun kai. Ga girki iri-iri da ta iya. Fatima Farti ɗin kuma kusan ƙulli ne na jan bau. In kuwa tana nan ban taɓa ganin tana wani aiki ba. Allah kyauta kan mu dai abin da yaron mu yake so shi muke so. Tun suna yara muke musu addu'a samun masu tagari. Sun yarda Allah gashi ya dawo. Sai dai mu jira lokaci. Allah kai mu lokacin lafiya. Ita kuma Allah ya shirye ta masu irin halinta. Amin, ta amsa. Amma ban taɓa zaton haka ba take ba wallahi. Ta bani mamaki sosai. Amin to, amma su matan ma wasu matan ma in kika ji halin su ai sai ki Allah wadai da su. Sai dai mu ce dai kawai Allah ya shiryar da mu. Amin dai haka dai suka yi ta hirar su da abin al'ajabi. Sai dai kawai ta yi a cikin ɗakin babu ko sallama kamar yadda ta saba. Wai ke Anti Farti nan ba Dadi ya ce ki rinƙa sallama a waje ba? Afifa ta ce tana margwaɗa baki. To ban ga damar yi ba wawuya wadda bata san ciwon ‘yar uwarta ba. Wannan kuma ke kika sani. Afra da ke waya tana jin su ta yi banza da su. Ke kuma Afra wajen ki na zo. Katse wayar ta yi kana ta ce to ina jin ki Hajiya. Wani wawan tsaki ta yi kana ta ce wallahi kin ji kunya. Kin yi hasara halin ki haka kamar mai mutunci ko kin fi kowa iya tsiya. Ni ban san me kike faɗa ba, ki mun bayani yadda zan gane. Dama haka zaki ce min maƙaryaciya kawai. Ni zaki raina ma hankali? Wai har ni zaki ma sinacin saurayi? Kina faɗa min baki san me nake cewa ba? Wanne daga ciki na miki sinacin ɗin? Sai a samarin naki ne kin san da yawa. Kin fi ni sani ai saboda kin san abin da kika yi bai kyauta ba. Shi yasa da ya dawo daga school baki faɗa wa Momi tare kuke ba. Kina baƙin ciki baki da saurayi masu kuɗi shine kika yi kutun kutun kika shiga tsakanina. To wallahi ko kin ƙi ko kin so dole na auri mai kuɗi. Don ku babu makawa na wuce level ɗinki. Na riga na yi miki nisa wallahi. Ai saurayin naki ne kika ce ko? Zuwa zaki ki tambaye shi wani mugun halin kika yi ya guje ki ya dawo min. Ba wai ki zo nan kina min ihu ba. Kike cewa dole ki auri mai kuɗi? Ai da ma fatan mu kenan ki auri mai kuɗi. Duk borin kunya kike yi wallahi Afra. Shi yasa kike cewa haka. To na ji Hajiya, Madam Masifa, tunda kin gama ai sai ki je, ni assignment zan yi ma Afifa. Zan ci ubanki. Stupid girl. Na ji da an yi magana kina iya cewa you are classy. Wannan abin da kika yi halin classy girl kenan. Ko Fati ta bar ɗakin. Bata tsaya ko inda bedroom ɗin Momi ta yi kan bed ɗin da ta zube tana kuka. Menene ya haukai da ita? Momi ta tambaya. Fuskar ta share kana ta ce wannan shegiyar Afran ta ƙaro iskanci. Ina gama tana magana kuma Afifa har da shigar mata, kuma sai da ta fara banzan kasu ɗin har ta maida kanta mutum. Har ta iya maida mutum martani. Kawai dan ta kusa shiga level 2. Kasu ɗan banza da wofi, kwana nawa ya rage ke ma zaki tafi Abuja karatun? Ki yi haƙuri, ki kwantar da hankalinki, sai kin auri wanda ya fi Abdul Nasir, ni na faɗa miki. Sai inna sun ga masu kuɗi za su kansu a ciki ne. Maza goge fuskanki, wata wawiya can bata isa ta saki kuka ba. Ita kuma Afifa zan ci ubanta. Gara kuwa dan yarinyar nan san Afra take da masifa. Zan yi maganin abin, bar dai su Aziza su zo. Haka dai suka yi ta zancen su kwance. A wannan a kunce wannan a warware wannan.
Su Momi ba su ƙara tsinkewa ba sai da suka ga uban shopping da Abdulnasir ya kawo mata ranar saura wanda ya wuce. Shopping yayi ba na wasa ba, kuɗi sosai suka yi kuka a wurin. Kayan wa masu kyau kuma da tsada. Afra ta kasa magana ta yi saboda yawan kayan. Wai me yasa zaka siyo min abubuwa haka? In ban siya miki ba wa zan siya ma? Sweetheart Humaira mana, haka ka siya mata mana ita ma. Ita position ɗinta daban, ke ma naki daban. No, ni ban ce ba. To sai ki yi addu'a kawai. To, na gode sosai. Allah ya kai ka lafiya ya kuma dawo da kai lafiya. Allah ya ba da sa'an karatu. Amin amin sweetheart. Ai ba sai kin yi godiya ba, addu'an ma yayi. Da na dawo zan zo a yi na gangaro da su Daddy manya su shigo lamari. Allah ya tabbatar mana da alkhairi, amin amin. Hira suka yi sosai sai da ya tafi ya shiga ya gaida Mummy ta amsa babu yabo babu fallasa. Kai kuma haka ake yi a wannan uban shopping haka, ai sun yawa gaskiya, ka tafi da su. A'a Mummy please, Ummi ce tace na kawo, ai ba ni ba ne, ayi haƙuri. Kai amma ba ku kyauta min ba. An gode, Allah tsare ya ba da sa'a karatu. Amin Ummu, na gode. Har mota Afra ta raka shi sai da ta ga fitan motar shi daga gidan sannan ta koma ciki. Ta shigo falo wa Momi ta ƙara dudduba kayayyakin. Ya tafi kenan? Eh ya wuce. To kwashe mun kayan wa'annan kayan da suka yi cikin falon nan. Abin da kika yi kin ji daɗi ai ko? Ina raba ku da halin nan. Kai amma sam baki ɗauka ba. Wai ina ma kika san Abdulnasir ɗin ne? Wannan yaro ba zai ce yana son ki ba. Ke dai kika san abin da kika yi. Farce kuwa Allah zai bata mafiyin shi. Tana gama faɗa haka ta yi ta shiga ɗakin ta. Kwashe kayan tas Afra ta yi ta kai ɗakin su. Ita gaba ɗaya Momi tsoro take bata. Sai ta tsinci kanta da addu'a Allah ya nisanta ta da Suleiman. Wannan ba yaron ta ba ma ta ce yana son ta, duk sun sa ta a gaba. Ina kuma ta san Suleiman ɗin ma son ta yake. Allah kar ka nuna min wannan rana, Afra ta ce da ƙarfi. Tunane-tunane ta yi da ta ga ba mai ƙarewa ba ne ta ɗauki wayar ta jawo ta shiga dialing lambar Inna. Ringing uku ta ɗauka. ‘Yar nema sai yau kika ga damar kira na? Ni Inna ki yi haƙuri, kin san karatu. Sannan alhuda huda uwar karatu. Gaisuwa suka yi cikin barkwanci kana Inna ta ce, yaya angon naki? Wani ango ne kuma? Ki ji min ‘yar duniya. Dariya Afra ta kana ta ce, mene? Eh mana Suleiman ɗin ne, baki sani ba. Oh innar mu kenan. Hira suka yi sosai, bayan sun yi sallama mamin ta kira suka yi hira. Gaba ɗaya yanzu bata cika zaman gidan ba, ga school ga kuma makarantar koyon girki. Yanzu kawai aikin da take yi da kuma karatun exam duk shine a gabanta. Za su fara exam ne wani wata mai zuwa na second semester. Har Momi da Fati suka ƙaraci abincin su tana jin sai dai ta nuna kamar bata ganewa. Har kullum yau ma zaune take tana karatun Alƙur'ani. Farci ta shigo ɗakin babu sallama kamar ko da yaushe. Momi na kira, abin da ta ce kenan ta juya. Sai da ta kai ƙarshen aya sannan ta rufe Ƙur'anin ta wuce kiran Momi. Sallama ta yi a bakin ƙofa sai da aka amsa ta shiga. Ke kan ba za a taɓa kiran ki zo akan time ba sai kin ga dama ko? Ina karatu ne sai da na kai ƙarshen aya sannan na zo. Yayi daidai. Dama su Aziza ne za su so, shine nake so ki shirya musu abinci. Ki fara yanzu dan kin san dai babu wani nisa tsakanin Zaria da Kaduna. Okay to. Bayan ta fita kicin ɗin direct ta yi, babu ɓata lokaci ta fara aikin da za ta yi girkin, ta yi sosai ba na wasa ba. Fried rice da Arabian salad ta yi, sai pepper soup na kaza, sai wani pepper soup ɗin na kayan ciki da ta ma Daddy dan ya dawo shekaran jiya. Sai ta yi sai kuma fruit salad da dai kayan maƙulashe. Kafin ƙarfe 1 har ta gama ta jira su inda ya kamata. Ɗakin su ta koma ta yi sallah sannan ta ci gaba da karatun ga. Ƙarfe 2 daidai sa'an ta Aziza suka shigo gidan Momi da Fatima, sun yi mamakin ganin su sosai. Sallah suka fara yi kana aka zauna cin abinci. Har bedroom ɗin Momi Afra ta shigo ta gaishe su. A daƙile suka amsa. Yaya wai har yanzu ke ce kike riƙe da yaran nan? Rabi ta ce da Aziza. Gashi ko kin gani cewar Nana, tab ashe kina faman zama da wanda ba naka ba. Ai zama da wanda ba naka ba akwai wahala. Me ma kuka sani anti cewar Fati, faɗa min dan Allah Fati. Nan Fati ta shiga jero zance har da ƙarya, dukkan su biyan salati suka ɗauka sai da suka dire Aziza ta ce, wallahi kar ki yadda, kar ki taɓa yadda Rabi da ƴarta na asiri, kuma kin san na sha faɗa miki ba tun yanzu ba. Sosai ma in ban da aikin asiri ta ya za a ce saurayin Farti ya koma ma wata Afra? Anti na ta ce dole ki tashi tsaye, in kuwa ba haka ba wallahi sai dai ki zancen aurenta da Suleiman, tunda dama kina zargi suna soyayya ne. Yanzu menene abin yi? Momi ta ce abin yi shine ki nemo taimako. Wani irin taimako? Na ka farko dai a cire son Afra a zuciyar Suleiman, in ma akwai shi. Na biyu dole ki riƙa juya gidan nan yadda kike so. Kai Aziza babu matsala kuwa? Babu wani matsala, ai ba wani kika yi ma mugun abu ba, Allah ma ya sani.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.